Amma a iya fahimta ta, ba wai na sojojin Najeriya ne suka ƙwace ba. Wani zai iya ce mun, to na sojojin Nijar ne? A'a, kurin ni a iya fahimta ta, masu ɗaukan nauyin ta'addanci a Najeriya suka sai motoci, suka musu fentin motar soja, shikenan suka je suka ba su Bello Turji, kuma aka faɗa musu yadda za su yi lokacin da aka ba su motar, su yi kamar sun ƙwace ne hannun sojoji. Shi yasa na ce muku comedy. Saboda haka ni ɗaya daga cikin abin da ke yawa kwakwalwata shine ban gamsu cewa wannan motar ta so a hannun sojoji su Bello suka ƙwace ta ba. Kurin abin da na gamsu da shi, waɗanda ke ɗaure musu gindi shine sun yi wannan abun ne saboda kurin a gane su Bello Turji na da ƙarfi, gashi ma sun ƙwace mota hannun sojoji. Fahimta ta ta farko kenan. Fahimta ta ta biyu kuma, idan har motar soja ce su Bello Turji suka iya ƙwacewa daga hannun sojoji, to ina da tambaya: sojojin da suke cikin wannan motar suna ina? Shin direba ne kawai a ciki, sai wanda ke nuna masa hanya a gefe, ko a'a akwai tarin sojoji da suka taho tare da motar, suka taho don yakan su Turji? Idan wannan motocin guda biyu da ke hannun su Bello akwai tarin sojoji waɗanda suka taho tare da wannan motar, to suna ina sojojin? Duka guduwa suka yi? Wai guduwa suka yi yadda ake gudu a filin ƙwallon ƙafa? Da suka ga su Bello Turji kurin shikenan sai suka ranta a takare, su sojojin kawai suka gudu? Haka aka yi? Idan haka aka yi, to ƙarya ne, ba yaƙi aka zo ba. In dai da su Bello Turji suka zo suka ga waɗannan, inda gaske ne kenan sojojin Najeriya ne suka shiga da motocin nan gurin don yaƙar su Bello, da suka ga su Bello suka gudu suka ban motar, to ƙarya ne, dama ba yaƙin aka je ba. Wani zai tambaye ni, me aka je yi? Shine abin da mutane suke zargi, an je ne ƙara musu makaman yaƙi. Wannan ya zama, wannan shine ka'idar magana, domin ya kamata idan akwai sojojin da suka taho tare da waɗannan motar, ya kamata mu ga lokacin da aka yi ɗauki ba daɗi, aka yi ba ta kashi, mu ga ko da soja ɗaya ne watakila ko bai mutu ba, mu ga ya rauni, mu ga su masu Bello Turji sun ji jiki, ko da mutum biyu ko uku ko huɗu an kashe musu wasu daga cikin mutane, mu ga cewa an kai ruwa rana tukunna. Amma kurin sai ga motoci arha guda biyu, kurin su Bello Turji kurin suna ko sun kafe a wani guri, ana ƙoƙarin, watakila suna ƙoƙarin sa musu wuta da sauransu, su suna cewa sun ƙwace waɗannan. Ko kuma idan sojoji suna sani suka kai waɗannan motocin, sun je ne don su ga maɓoyin su Bello Turji su tabbatar, shi yasa suka je da waɗannan motocin don su irin yi musu kamar na ɓera da mai kama shi, wato a saka wa ɓera daddawa ko a saka masa kifi ko nama a wani waje don a gane yana gurin shi ɓera ko baya gurin. To wataƙila in haka sojoji suka yi, to kaga muna buƙatar bayani daga gurinsu. A mun kai motocin ne da waɗansu mutane da ba yaƙi aka je ba, domin me? Domin mu gane cewa a gurin ne su Turji suke da gaske ko ba a gurin bane. To yanzu mun gane a gurin suke, za mu bayan su. To kuma in haka ne, to ai an riga an yi me? An riga an yi tuya an manta da albasa, domin wannan abin da aka yi, idan an yi ne don a gane su Turji suna gurin, tun da har suka ga motar sojoji ta shigo gurinsu kuma gashi da alamun kayan yaƙi, to lallai da yiwuwar su Bello Turji su bar wannan gurin, domin sun gane an gane inda suke. In an yi musu haka ne don a gane suna gurin, a kawo musu hari nan gaba. Wato kaga idan ka kalli abin, sai kaga totally abin da aka yi gabaki ɗaya damage ne, duka damage ne, comedy ne. Shi yasa na kira shi da comedy. Shi yasa ni farko ma na faɗa, ban ma yadda cewa wannan motar sojoji ne a ciki suka je gurin su Bello Turji don ai faɗa suka gudu suka ban motar ba. Abinda na fi yadda da shi shine kurin waɗanda ke ɗaukar nauyin ta'addanci a arewacin Najeriya sun sai wasu Bello Turji mota irin ta sojoji, sun kai musu, an haɗa fim don a nuna wa 'yan arewacin Najeriya da sauran 'yan Najeriya cewa su Bello Turji na da ƙarfin da suna kwatan motar sojoji. Wallahi wannan kurin shine ni na yadda da shi. Bayan wannan, duk abin da wani zai kawo min ni a guri na kawai ƙarya ce, sai dai in yi ƙarin bayani ko kuma in faɗa dan na ji wani ya faɗa. Amma wannan shine matsayata ni. Comedy ne aka shirya, ba sojoji bane suka je gurin nan da niyyar yaƙi. Aka kai motar sojoji kurin aka nuna su Bello Turji, ko in ce dan a nuna wa 'yan arewa cewa Su Bello Turji suna da ƙarfin da za su kwashi motar sojoji. Idan kuma ta tabbata yaudara ce aka yi, to shikenan, ga dalilin da yasa aka yi wannan yaudara din. Saƙon da ake so wannan abun ya isa kunnuwan waɗanda suke sauraron ko suke kallon wannan bidiyo ɗin. Na farko, babban abun da ake ƙoƙarin a nuna mutane shine waɗannan 'yan Zamfara da 'yan Sokoto da a yanzu suke gwada yin faɗa da 'yan bindiga, mutane kenan waɗanda suke fararen hula ne, su ba sojoji ba ne, ba 'yan sanda ba ne. Kamar yanzu ana so a nuna musu su Bello Turji ba sa'anninsu ba ne, su daina tarar su faɗa, tunda kwana 2 ko 3 da suka huce 'yan ta'adda sun shiga wani gari ko a Sokoto ko a Zamfara, har an samu dama an kashe kusan mutum 40, tsakanin mutum 37 ko wani abu mai kama da haka. To a fahimta ta, shi ma wannan fahimta ta gaba kenan bayan waccan wanda nace muku akai nake fahimta ta, domin ina da akwatuna a kwakwalwata waɗanda nake zuba fahimta fahimta. Waccan ce babbar fahimta ta. Ƙaramar fahimta ta kuma shine yanzu ana so a nuna wa masu faɗa da 'yan bindiga cewa to su Bello Turji ba sa'annin su ba ne, idan sun ga 'yan bindiga su gudu, domin gashi sun kori sojoji ma, sun ƙwace motar sojoji. Wannan karama a cikin ƙananun fahimta ta kenan, wannan yana ciki. Wato ana so a ba mutane tsoro su yi me, su kuka da kansu, saboda su Bello ba sa'annin su ba ne ba. Sai sako na gaba da ake so a isar shine Bello Turji ya isar da shi cikin bidiyo din. Duk da Bello Turji ya kawo wata aya, ita ma wannan ayar akwai abin da kawo ta yake nufi. Abin da na fahimta a kawo wannan ayar da can da Bello Turji yake cewa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Wai Bello Turji ne yake kawo wannan ba wani zai ji na kawo ayar daidai, Bello Turji bai fakata daidai ba. Farkon ayar ba daidai kawo ba, tsakiyar ayar ba daidai Turji ya kata ba, ƙarshen ayar ma ba daidai. Duk wanda ya saurara zai san cewa ba daidai kawo ba. To wannan ayar ni ina da tabbas an laƙana wa Turji ne ita ya faɗa, kuma malaman cikin malamai waɗanda suke goyon bayan ta'addanci suka sashe wannan. Domin in banda haka, shi Turji a matsayinsu na daƙiƙi, ƙarshen jaki dabba, tunda motar sojojin ma da ta zo suke cewa sun ƙwace, ta ce ko an ƙwace ka tafi dan Allah, wannan ka tafila ce. Waye ho jama'a, Bello Turji ni ne, sunana Muhammadu Bello Turji, na ƙwace katafila. Katifa matsiyaci bai ma san katafila ba shi. To wanda bai san katafila ba kwata kwata ma, bai san armour tank ba, bai san waye waye, bai san kalan motocin ba, shine yanzu har zai iya kawo waccan ayar ya kata daidai. Shi yasa lokacin da yake kawo ayar, ni abin da ma na fi mai da hankali shine in ji daidai ya kawo. Sai na ji baki ɗaya, ni yanzu ba ma zan iya kawo yadda ya faɗa ba saboda duka damage yawa ayar. Amma dai ayar abin da take nufi, wai suna so su nuna mana cewa, ko su nuna wa waɗanda suke yaƙi da 'yan ta'adda cewa nawa nawa ne, wai kaɗan cikin waɗanda suke masu gaskiya ne suka yaƙi masu yawa marasa gaskiya. Shine abin da saƙon ayar yake son ya isar wa mutane. Shine kuka ji Bello Turji yana cewa wai kam min fi'atin qalilatin galabat. Wai yanzu sunan fa, wai sunan jihadi suke yi. Kun ga kenan ta ayar nan da Turji ya kawo ta tabbata. Dama zuga su ake, ana ce musu kwatar yanci suke yi, an danne su, kuma jihadi suke yi na kwatar yancin su na kabilar Fulani. Wallahi wannan ayar da Bello Turji ya kawo, wannan saƙon shine ayar take isarwa. Domin ba ni na kawo ayar ba, Turji ya kawo ta, kuma gaya masa aka yi, aka ce haka ne, aka kawo masa ayar aka makala musu, ake gaya musu kar su tsorata da yawan sojojin Najeriya, kar su tsorata da yawan 'yan sa kai da suke zuwa don yin maganinsu. Saboda haka sai aka gaya musu wannan ayar, kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Saboda haka Turji sai ya ƙoƙari ya riƙe ayar, duk da damage ya riƙe, bai riƙe ta daidai ba, sai ya karanto ta lokacin da ake haska wannan bidiyo din. Yanzu dan Allah jama'a, idan da gaske ne fafata yaki akai tsakanin su Turji da sojoji, ta ya har 'yan su Turji suka samu damar tsayawa su bidiyo? Bidiyo ba bidiyo ana TikTok aka ɗora. Gaskiya tsakani da Allah, ya kamata duka masu yin wannan comedy din ya kamata su gane su waye mu 'yan Najeriya, mu 'yan arewacin Najeriya kenan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, renin wayen da kuka yi wa iyayenmu da kakanninmu ba za ku iya mana ba, da kun haƙura. Yanzu in ba rainin wayo ba, ka zo ka ɗauko wai soja ne da Turji ake faɗa, amma har su Turji suka samu damar kafa kyamara, waɗanda su Bellan nan ba su da tauraron ɗan adam wanda daga sama ne suke haska abin da suke son su haska. Wayoyi suke sakawa fa da kwabura da bidiyo kamera da kyamarori suke sawa su ɗauka.
Amma ana yaƙi ya suka samu dama suka tsaya suka yi wannan. Ake ka san wannan comedy ne, film ne kawai. Shi yasa da ya zo sai kawo wancan ayar. To abin da nake so in rufe da shi na ƙarshe shine, bayan tsoro da ake so a ba masu tunkarar 'yan ta'adda, wato civilian kenan, wallahi kar ku tsorata, ƙarya ne. Wannan abin da ya faru na karɓar motar sojoji da su Bello Turji suka yi ba gaskiya bane. Ma'ana, ko da kun ga motar an ƙwace ta, fim ne aka shirya don a baku tsoro, ƙarya ne, ba faɗan aka je ba. Wallahi ƙarya ake yi. Duk da wasu ma suna zargin cewa makamai aka kai wa 'yan bindiga ɗin, wannan zargin waɗansu ne. Ni ba ni da tabbas akan wannan, amma dai ina da tabbas akan ga mota nan gurin su Bello Turji, kuma ƙarya ne ƙwace ta ɗin da suka yi. Wallahi ba faɗan gaske aka je ba, shi yasa in ma da gaske ne sun ƙwace. Shi yasa na ce muku na fi karkata cewa ma an kai motan ne dan a nuna wa duniya suna da ƙarfi, kuma ƙarya ce. Abin da nake son faɗa na ƙarshe, abin da Bello Turji ya faɗa a saƙonsa shine suna jan kunnen sojoji da malamai. To ƙarya ne, sojoji kara su aka yi cikin maganar. Asalin waɗanda Bello Turji yake jan kunne shine wanda aka sa shi a ce ya faɗi ya ja musu kunne, su ne malaman da suke magana kan ta'addancin da waɗansu daga cikin Fulani suke yi. Waɗannan malaman ne aka yi magana, kuma tsinar ƙarya kake yi. Duka da malaman da suke magana da mu da muke ƙasan malaman, tun da mu ba malamai ba ne, mu ɗaliban ɗaliban malaman ne, da mu da muke magana mun fi ƙarfin wani tsinanne irin ka, irin Turji. Shine zai ku ne za ku yi mana barazana? A rasa wanda zai mana barazana sai Turji. To ai an riga an makara. Turji ne zai yi wa malamanmu barazana masu magana kan ta'addanci. Duk da a cikin malaman da suke magana akan ta'addanci mun san akwai munafukai wallahi, waɗanda mun san suna goyon baya na ta'addancin da ake yi. Ƙarya ne, akwai munafukai a cikinsu. To saboda haka ana ba da tsoro ga malaman da an san da gaske suke yi, cewa maganar da suke kan ta'addanci da gaske ne. Kuma akwai maganar siyasa a cikin wannan. Saboda me? Jama'a, yana da kyau ku san cewa ku daina mantawa da cewa an kusa, ana dab da a shiga kakar zaɓe ta 2027, domin an fara maganar. Amma a irin waɗannan lokutan, wannan abubuwan da ake shine ana son duk waɗansu malamai da suke son idan lokacin zaɓe ya zo za su dinga magana kan ta'addancin da ya ƙi dakatawa a Najeriya, a fara ba su tsoro tun yanzu. Ya zama da cewa masu magana kan ta'addancin an firgita su sun daina, sai dai kurin a dinga cewa a yi ta addu'a. Domin duk lokacin da aka fito zaɓe, aka fito aka fara kamfen na siyasa, iya maganar tsaro kurin idan malamai suka ɗauko ta isa ta kada jam'iyyar APC daga mulki. To yanzu shi yasa sai aka samu wasu lalatattun 'yan siyasa waɗanda da hannunsu cikin wannan ta'addancin, sai suke cewa sai Bello Turji ta ƙarƙashin bakinsa, domin bakinsu ne Bello Turji yake magana da shi, cewa malamai yana ja musu kunne da su da sojoji. Sojoji an kara su ne, amma malamai yake ja kunne. Saboda me? Laifin mai malamai suka yi a harkar da ake ta ta'addanci? Malamai sun taɓa haɗa wata ƙungiya, wasu gungun mutane suka ce su je su yaƙi 'yan daban daji? Malamai sun taɓa yin wani group suka tattara kuɗi, suka sai makamai, suka ce ga gudunmawarsu don yaƙar 'yan ta'adda? Malamai an taɓa nuno ko da malami guda ɗaya ya nuna wani informer ko ya nuna wani ɗan ta'adda, ya ce ga wani ɗan ta'adda a zo a kama shi? Malamai sun taɓa nuna, sun taɓa kaza kaza da kaza akan 'yan ta'adda, in ba wa'azi kawai ba? Shi yasa kaga kenan akwai maganar siyasa cikin abin da Bello ya fito yana magana cewa wai yana jan kunnen malamai. Wato ana so a tsorata masu magana kan ta'addanci, kuma ƙarya kuke yi. Waɗanda suka sa Turji faɗi wannan maganar da kuka sa shi yana karanta ayoyin Qur'ani ba daidai ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun wulaƙanta a wannan duniyar, kuma sai kun wulaƙanta a lahira. Ina mai tabbatar muku da wannan. Kuma wannan comedy ɗin da kuka shirya na abin da su Turji suka yi bai samu shiga ba, bai hau mu ba, ƙarya ce, ba mu gamsu ba duka. Wallahi duk abin da aka shirya ba mu yadda ba da shi ba kakaf. Duka motocin na ƙarya ne, ba sojoji ba ne a ciki, Bello Turji ya kore su. Idan ma su ne a ciki, to kawo su aka yi aka ajiye da gangan, ƙarya ce. In kuma ma ta tabbata kamar yadda wasu suke faɗa, makamai ne kawai aka kawo, wataƙila hakan ne. Saboda haka duka abubuwan da aka shirya wannan comedy ne. Kuma jan kunnen da Bello Turji yayi, wallahi sun matallahi, Turji, ka guji ranar da ba wai za ka shiga hannun malamai ba, za ka shiga hannun 'yan sa kai waɗanda suke yin sa kai da gaske. Wallahi ka guji wannan ranar, ka guji ranar da za ka shiga hannun jami'an tsaron da da gaske suke don kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Ranar za ka gane ɗan iskan ƙarya ne kai. Ranar za ka ga.